Malam, dan Allah akwai wani maganin ciwon ciki da ka taɓa faɗe wanda ake haɗawa da zuma, idan mutum yana yin ciwon ciki sau sai ya dinga yi kamar da aljanu? To gaskiya ni ba zan iya tuna wannan ba. Abinda nake iya tunawa dai na yi magana akan zuma maganin ciwon ciki ce, amma ban ce a haɗa ta da wani abu ba. Hadisin Imamu Ahmad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuma tana maganin ciwon ciki, kuma Qur'ani ya tabbatar da zuma magani ce ƙofa buɗe, ba tare da ƙayyade da ciwon ciki ba ma kaɗai. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Da ka zuma magani ce musamman akan larurar ciki, amma ba sai iya larurar cikin ba kadai, hatta larurori na waje zuma tana magani da yawa. Zuma tana magani da yawa. Likitoci suna faɗa ba wani magani da yake kashe bacteria kuma yake warkar da miki da ya kai zuma, amma a tabbatar da cewa zumar mai kyau ce, mai kyau ce. Shi yasa zaka samu yanzu kamar yadda wani darakta na wani asibiti yake bani labari, ya ce da yawan likitoci suna business ɗin zuma mai kyau. Mutanen da ake musu operation ko ake musu surgery, da yawa zaka ga likitoci suna ba su zuma ko suna siyar musu da zuma don su je su yi amfani da ita. Ko yanzu ka gwada, da za a yi ƙuna ko wani rauni wanda yake mugunyar ruwa yana fitar da ruwa, a je a wanke shi tas, kar ka sa masa komai, samu zuma lafiyayya mai kyau ka shafa ka rufe wajen ka gani, ka ga yadda zai gyara wajen, ya tsotse shi ya gyara shi. Kata ciwon da aka sanya masa zuma ya warke, taban wajen in dai da zuma ne yana bambanta da sauran ciwon da aka sa masa sauran chemicals ya warke. Taban ma sai ka gan shi ya bambanta da daban. Ko a sati 2 da suka wuce na ɗanyi wani maruru da zuma na rinka amfani ya warke. So da haka zuma tana maganin abubuwa da yawa. Ciwon fata ne, ciwo ne na ciki da dai abubuwa makamantan haka. Hatta ido, matsalar ido, zuma tana maganin ciwon ido. To da haka yana daga cikin abubuwan da sunna ta tabbatar kuma addini ya tabbatar cewa zuma magani ce. Amma idan mutum yana da larura ta jinnu kuma shi maganinsa daban. Akwai abubuwa na ruƙiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to wannan su za a je a yi amfani da su. Sannan akwai abubuwa da yawa da tajruba ta gadar, yau da gobe aka gwada aka ga suna amfani, to su ma duk sai amfani da su. Ya danganta da wani irin ciwon aljani kake yi. In ka samu wanda ya san harkar kai masa bayani, to zai gaya maka abubuwan da za ka yi amfani da su. Akwai ciwon aljani wanda yake buge mutum ya zama ya faɗi ya suma ko yana fita daga hayyacinsa. Akwai ciwon da aljani yake sa maka ciwon jiki, ya riƙe maka wata gaba daga cikin gabbai. Akwai ciwon aljanin da kwata-kwata ba jikinka yake shiga ba, daga waje bai shiga jikinka ba, amma yake turo maka da miyagun saƙo, kamar ya rinka sa maka faɗuwar gaba ko ya rinka sa maka fusata. Galibi aljanin da yake sa maka faɗuwar gaba ko fusata ba ma ya jikinka, daga nesa yake aiko maka da saƙon, ko ya rinka sa maka mugun mafarkai, ko ya rinka zuwa cikin wata halitta yana firgita ka ya gudu. Kaga mutum idan ya ga kyanwa, tsoron da yake yi mata ya wuce tsoro na ɗabi'a, ya wuce tsoro na hankali. A ce kaga kyanwa ka suma, ai kaga wannan ba kyanwan lafiya bace ba. Kaga kadangare ka suma, wannan ba tsoron lafiya ba ne. Amma kaga kadangare ka ɗan zabura haka ya wuce ka wuce, wannan is normal. To ba irin wannan ba, akwai wanda nasa ya wuce wannan. To duk irin waɗannan ciwuka ne na aljanu, amma ga wanda ya san abin sai a je a tambaye shi sai ya bayani, insha Allah sai a samu waraka. Akwai addu'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar idan jikinka ya nema ciwo, ko ka taba ko ka tofa sai ka karanta. An gane ko? Azhibil ba'sa rabban nasi washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Kaga addu'a ce.
Idan wani waje ne maka ciwo a jikinka, sai ka dafa, sai ka karanta. Haka nan in wani waje ne maka ciwo a jikinka yana riƙewa, ka dafa wajen da hannunka na dama, sai ka ce bismillah, bismillah, bismillah sau uku, babu ƙarasa arrahman arrahim. Sai ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, shi kuma sai kai sau bakwai. To insha Allah in kai wannan zaka ji wajen ya saki. Kamar yadda kuma muka sha faɗa, shi sha'anin magani akwai abubuwa da yawa wanda in magana za a kan magani darasi ne mai tsawo. Na farko tukuna, duk wani magani da ka sani kafin ya maka aiki sai da ka yadda magani ne. An gane ko? Duk magani tasirin aikinsa akwai imanin mai sha. Misali, yanzu da za ka kawo Panadol ka ba wa wani yana ciwon kai, sai ya sha, sai yadda da cewa wannan magani ne, insha Allah zai masa amfani. Amma yanzu da wani kawai yana sha'awa sai ya ɗebi Panadol kawai sai ya jefa sa a baki, rukukus rukukus ya cinye, ba abin da zai masa, saboda shi bai sha shi da niyyar mai magani ba, babu a ransa ma kwata-kwata. To da haka magani matakin farko akwai mai yadda da imani. To sannan yaddan nan da imani hawa-hawa ce, ba ɗaya ba ce. Shi yasa zaka ga wani maganin ya fi masa aiki da wuri, wani kuma bai ba haka ba, saboda imanin su ba ɗaya ba ne. Na buga mana wannan misalan da magungunan mu na waje, na gargajiya ko na bature, to haka ma da addu'o'i, duk abin ɗaya ne. Yanzu wani sai wata addu'a yanzu nan sai ta masa amfani, wani kuma fa sai ya daɗe ba ta masa ba, saboda imanin su ba ɗaya ba ne, imanin su da Allah ba ɗaya ba ne. To da haka na farko abin da za mu lura da shi kenan. Abu na biyu, hanyoyin da aka koya maka wajen amfani da shi wanda masana suka gano. Akwai maganin da magani ne sadidan an sani, amma kuma wani sai ya sha bai masa amfani ba, wani kuma sai ya sha ya masa amfani, tare da ya sha da niyyar maganin amma bai masa amfani ba, saboda bai yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ba. Idan misali ca aka ya sha sau biyu a rana, sai ya koma yana shan ɗaiɗai ko ya koma yana shan sama da haka, to ba dole ya masa amfani ba, a madadin amfani zai iya cutar da shi. Saboda ilimi ba ƙarya ba ne, bincike ne ya tabbatar da irin wannan. Kuma waɗannan binciken galibi an dasa su ne akan abin da nasi ya koyar. Shan magani sau kaza a wuni manzo Allah ya koyar ta hanyar nuna mana addu'o'i ma. Yanzu kaga akwai maganin da za a ce maka sau biyu a rana, to ai zikiri ma sau biyu a rana, na safe da na yamma. Daga nan aka ɗauko kimiyyar. Akwai maganin da za a ce maka sha uku uku ko bibbiyu. Gashi na annabi ya koya mana kul huwallahu, akwai inda a wuridi sau nawa nawa ake yin ta, uku uku. Akwai wanda ake sa ɗai ɗai. Ayatul kursi akwai inda sau ɗai ɗai zaka yi ta. To wannan duk daga nan aka sassamo. An gane ko? Akwai maganin da ko ka sha sai ka shafa. Akwai zikirin da zaka karanta kuma ka tofa kuma ka shafa. A sha a shafa kenan. Qur'ani ya tabbatar da haka. Wa dhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab urkud bi rijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab. Allah ya gaya mana kisar annabi Ayyub, ya ce ku tuna bawan mu Ayyub idh nada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa, ma'ana yayi addu'a, ya ce anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab. Ya Allah, ni shaiɗan ya ɗora min wahala da azaba, ma'ana cuta, yana ciwo wanda ya shafi aljanu. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a ba ciwon da ya shafi aljanu ba ne, ladabi ne ga Allah, ba zai ce Allah ya ɗora masa cuta ba. Su annaba ba sa faɗa haka, tare da sun san Allah ne mai ɗorawa, amma shi ka'idar Allah a ladabi ba a jingina masa mummunan aiki. Shi yasa Ibrahim ya ce wa idza maridtu, sai ya ce fa huwa yashfi, bai ce ba wa idza amradani fa huwa yushfin ko yashfin. In ya dora min cuta shi yake warkar da ni, sai ya ce a'a, in na yi rashin lafiya sai ya warkar da ni. Saboda ladabi ga Allah, alkhairu kulluhu bi yadayka washarru laysa ilayka. To da haka ya ce shedan ya dora min wahala, ya dora min azaba, ma'ana ina fama da rashin lafiya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce urkud bi rijlika, motsa kafarka. Wani lokaci zaka ga idan likita ya zo yana duba ka sai ce dan motsa hannun, dan tashi. Duk kimiyya da fasahar Qur'ani ce. Dan motsa kafar. Da haka Allah ya ce da Annabi Ayyub urkud bi rijlika, motsa kafarka.
Sai ya motsa. To shine sai Allah ya turo masa da ruwa, sai ya ce haza mugtasalun, wannan ruwan ka rinka wanka da shi, baridun mai sanyi ne, wa sharabun kuma ka rinka sha. Da haka kaga akwai ruwan, akwai maganin da sai an yi wanka, akwai maganin da sai an sha. An gane ko? To duk daga wannan ne masana, ba zan ce bature ba, domin an riga bature sanin magani, daga baya ne ya shiga. Amma rashin sani ne yasa muke ɗaukar cewa turawa ne masu magani, amma sata suka yi. Asali kimiyya da fasahar magani daga wajen malaman musulunci take. Wani likita yana gaya mu, ya ce wanda ya fara tiyata na farko a duniya musulmi ne. Ya ce amma lokacin da muke karatun likitanci, malamanmu ba sa so su faɗi sunansa. Gaba ɗaya a cikin littattafanmu ba a faɗa sunansa saboda ɓoye ilimin, kada musulmi su gane asalin abin nasu ne. Amma ka karanta su Ibn Sina ɗin nan da ake faɗa, Abasina ko, duk waɗannan malamai ne musulmai, su ne suka fara kawo kimiyya da fasaha ta magani da likitanci da kaza da kaza. Tiyata farko musulmi suka fara kawo kimiyya da fasahar tiyata. Amma daga baya turawa suka ɗauka suka caccanja daga larabci suka mai da shi turanci, sai ya zama dole sai ka koyi yaransu, sai ka tafi wajensu, suka yi satar fasaha. To da haka dai duk irin waɗannan abubuwan suna da alaƙa da magani. Sannan kuma idan magani ne na wanda zai baka, bayan tasirin maganin akwai tasirin mai ba da maganin, ƙwarewar likita kenan a yaren zamani. To amma in a musulunci ne, shine tsoron Allah wanda zai maka addu'a. Yanzu ga addu'a annabi ya koyar, ko shakka babu tana aiki, amma wanda zai yi maka addu'ar in tsoron Allahnsa da kyakkyawar alaƙarsa da Allah ba ta da kyau, ba ta kai ba, to sai ta addu'ar Allah bai saurare shi ba. Amma wani sai kaga yana yi sau ɗaya shikenan, saboda shi alaƙarsa tana da kyau da Allah, ya cika ƙa'idoji da dokokin in yayi a karɓa. To shine wani lokaci sai kaji an ce wane in yayi addu'a kamar da yankan wuƙa, ba shi ba ne, Allah ne. Amma shi nasa shine ya bi Allah, ya kyautata alaƙa da Allah, sai Allah yake amsa masa. An gane ko? To shi ko a ilimi na likitanci, shi kuma wannan zaka samu ƙwararre ne, wancan kuma ɗan jigari jigari ne, gyara samun sa'a. To sannan kuma wani likitan duk da haka zaka ga ga likitancin kuma ga addini. Wani kuma sai kaga fasikin nema, amma sai ai istidraji, sai Allah ya ba da waraka a hannunsa dan ya jarabci bayi. Kaga likita ne fanɗararre fasiki, amma kuma Allah ya bashi sa'ar abin. To wannan kuma min babil istidraj. Kamar yadda ko a cikin addinin zaka iya samun mutumin da yake ba mutumin arziki ba, boka ne, matsafi ne, ba mutumin kirki ba ne, amma sai ta ruɗan mutane da tsafi, ana cewa karama ce, amma ba karama ba ce, tsafi ne, istidraji ne. To irin wannan duk yana faruwa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce waraka cikin abu uku take. Matukar mutane sun kula da abu uku, to za su samu lafiya. Abu na farko, manzo Allah ya ce shirqatu mihjam. In dai zaka rinka yin ƙaho lokaci bayan lokaci, zaka zauna lafiya. Kuma ƙahon ba kawai a titi ake zuwa a yi ƙaho ba, a'a, duk irin waɗannan harkokin na lafiya yanzu sai an ba a hankali a kansu. Lallai sai an samu ilimi, lallai sai an samu masana, sai an samu gogewa. Shi wannan ƙahon da ka gani, akwai inda in an dasa ma ƙahon ka faɗi kenan har abada, ba za ka tashi ba. An gane ko? Da haka masana sun sani akwai wajen da ba a ƙaho. Ba ko ina ne aka ga dama aka ga nama a jikin mutum kawai ya je a danna ƙahon ba, a'a. Sannan an san iya abin da ake caccaka a jikin mutum ɗin, iya jinin da ake buƙatar ya fitan. Ba kawai saboda an ga arhar jinin a jikinka a yanka shi tatar, in haka ne kai ma ba ka je ka yanka da reza ba ka fitar. Amma ba haka ba ne ba. Da haka lalle mu kiyaye, dan kada wani ya ji an ce ƙaho ya ce to shikenan ko ina ma a yi masa ƙaho. A'a, ka kiyaye. Amma manzo Allah ya tabbatar da cewa lafiya tana cikin ƙaho. Mafi yawan cututtukan da suke damun mutane a jikinsu gurɓataccen jini ne. Shi yasa masu wayo sukan je su rinka kyautar jini lokaci lokaci. Amma wani sai ya ga kamar wai shi wayo ne da shi, shi ba zai ba da jininsa ba. Ai in ka ba da kyautar jini, kai ka fare wa kanka gata da farko tukuna. Domin ka lura mana a hankalce, shi duk abin da ka ci fa ana cire sinadarin ai ma jini a shi. To shi jinin ya ta taruwa baya fita.
Ka zauna lafiya. Ba ka jin wani lokaci a ce hawan jini, ma'ana yayi yawa kenan, yayi yawa har ya hau. To da ka rage jini daga jikin mutum, ragewa na ilimi na lafiya, yana sa jikin ya zauna lafiya. Shine Annabi ya ishara ya ce ash-shifa'u fi thalathatin, waraka da zaman lafiyar jiki cikin abu uku take. Abu na farko, shirqatu mihjamin, askar wanzan. A wancan lokaci wanzamai ke ƙaho. Yanzu duniya ta ci gaba, har wanda ba a san shi da wanzanci ba yana ƙaho. In dai na ilimi ne, ba laifi ba ne. Shi yasa Annabi lokaci lokaci ane masa ƙaho, kuma ba sai baka da lafiya ba. Annabi lokaci lokaci ane masa me? Ƙaho. Abu na biyu, manzo Allah ya ce wa shirbatu asalin, da shan zuma. Akwai wanda zai ce maka shi ba shan zaki, shi zuma kaza. To cutar kanka kake yi. Zuma ta tara magunguna da yawa da yawa a cikinta. To in dai kana mu'amala da ita, insha Allah za ka zauna lafiya. Zuma akwai sinadari na waraka a cikinta, akwai sinadari na lafiya. Abu na ƙarshe sai manzo Allah ya ce wa kayyatun binar, da kuma lalas ko sakiya. An gane ko? To sai Annabi ya ce wa ana anha ummati anil kai, amma bana so al'umma ta tafiya yin lalas ko sakiya. Shine idan ciwo yayi ciwo, mutanen da suna yin sakiya ko lalas, sai a sa ƙarfe yayi zafi a cikin wuta, sai a ce ina ne inda yake maka ciwo, in ka nuna sai su soki wajen. Amma shi ma suka ta ilimi fa. Karka ce mala ya ce a soki wajen da ƙarfe, kawai ka je ka cusa wa kanka ƙarfe da wuta. A'a, shi ma ilimi ne, an san inda ake suka. To insha Allahu, kamar yadda Laraba suke cewa akiru shifa alkai, ƙarshen magani a wajen Larabawa a kimiyya da fasaha su ta da shine ai sakiya, ai lalas. In dai kaga an yi wa mutum lalas da wuta bai warke ba, to sai dai in ciwon ajali ne. To da haka dai waɗannan su ne. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.